Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Furen Juji na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. Daga haka bai ƙara cewa komai ba, duk maganar da kowa ke yi yana ji amma bai tanka ba. Shi bai ma so kowa ya ji wannan zancen da ya faru ba, in ba don waɗannan dattawan da suka zo yi mai godiya ba. Tun shigowarsu gida ya fara kiran Momi, zo ki ga kayan da aka siyo min, an ce in ci ni kaɗai ba da kowa ba. Maryam da ta shigo riƙe da hannun Islam ta wani zumburo baki gaba tana cewa, wallahi anti in har Aslam na nuna na mana haka ni ba zan ƙara zuwa da shi makaranta ba. Dariya maganar Maryam ya bata ta ce idan baki je da shi ba ai sai ya zauna, dama ke ce mai ɗaurewa ƙarya ai. Nan Maryam ta ba 'yar yarta labarin abin da Aslam ya yi musu. Hannu ta kuma miƙa mata ledar kayan ƙwalamar da aka sai mai. Uwar ta karɓe ledar tana cewa ai ko ba zai sha ko ƙwaya guda daga ciki ba tunda abin da yake yi kenan. Anti Dije ta karɓe ledar ta shiga da shi ɗakinta. Wani sabon kuka ya sa yana ƙoƙarin turje-turje a ƙasa. Maryam ce ta bi bayan anti da sauri tana faɗin don Allah ki yi haƙuri yaya. A bashi gobe ba zai ƙara ba ai. Da mamaki Anti Dije ke kallon Maryam ta langaɓe kai kamar za ta yi kuka don an karɓe ma Aslam kayan shi. Sai ka ce ba ita ba ce ta kawo ƙarar shi yanzu har tana iƙirarin ba za ta ƙara fita da shi ba. Murmushi tai tana cewa kai Maryam a bar ki kawai. Daidai lokacin da Maryam ɗin ta karɓi ledar a hannun anti. Ido Anti Dije ta bi ta da shi. Ido Anti Dije ta bi ta da shi tana murmushi a cikin zuciyarta tana yaba irin son da 'yar ƙanwar tata take yi wa yaranta. Maryam Abdullahi Bobi ɗiya ce ga Malam Abdullahi Bobi. Asalin mahaifinsu daga wani ƙauyen Kwantagora suke wanda ake cewa Kamfanin Bobi. Su Malam Abdullahi 'yan asalin can ne, sai dai zama ya kawo kakanninsu a cikin garin Kwantagora da ke cikin jihar ne Niger State a Nigeria. Sana'ar mahaifinsu shi ne sai da kayan masarufi a cikin kasuwa. Yana da mata biyu, Inna Husai da Maman Tunga. Sai dai da daɗewa can ya auri wata 'yar uwarshi daga Bobi, sai dai gaskiya babu so a tsakaninsu. Dan tana da wanda take so a can Bobi, don haka ta tada hankalinta ba za ta zauna ba. Auren bai ɗauki wani lokaci ba ya mutu. Ashe akwai rabo a tsakani, don haka aka samu cikin Maryam. Bayan haihuwar Maryam ne ta yi wani auren a nan cikin ƙauyen Kamfanin Bobi. Tun da aka haifi Maryam sau guda aka taɓa zuwa da ita gidan mahaifinta. Duk yarinyar na ran Malam Abdullahi amma ya san cewa kawo ta cikin iyalin shi wani sabon fitina ne saboda sun riga sun tsani uwar Maryam. Har abin ya shafi yarinyar don zuwan da aka yi da ita ko kallon ta ba wanda ya yi. Sai Dije ce kawai ta yi ta nan nan da Maryam tun tana nuna kulawarta a kai. Amma a lokacin Dije tana sakandare ba ta ƙare karatu ba balle ta yi aure. Bayan ƙare karatunta ne ta haɗu da wani ɗan maƙwabcinsu Iliyasu, ma'aikacin aikin kwastam ne. Suka yi aure tun lokacin da Dije ta tsaida miji ta sha alwashin cewa za ta ɗauko Maryam su tafi tare. Amma sai uwarta Inna Husai ta ce mata sam ba ta yarda ɗiyarta ta ɗauko mata wata wahala ba can daga ƙauye. Da haka Dije ta bar wannan zancen kamar ta fita batun. Sai bayan aurensu da Iliyasu ne Baba ya je da kanshi Bobi ya ɗauko Maryam da 'yan kayanta ya zo ya danƙa wa Dije ita amana. Tun wannan lokacin Anty Dije ke kula da 'yar ƙanwarta cikin amana har zuwa lokacin da Allah ya ba ta nata haihuwar. Aslam shi ne na farko sai Islam wacce yanzu daga gare ta ba a ƙara samun wani ba tukun har yanzu. Mijin Anty yana zaune a can Jibiya ne bakin boda. Dan da Lagos yake har ya taɓa zuwa da su sai da Anty ta kusa haihuwa Aslam suka dawo. Inda mahaifiyarshi ta ce ba ta yarda ya koma da ita ba don in ya tafi da iyalan shi wai yana daɗewa bai zo gida ba ko kuma aike. Tun wannan lokacin Anty ta zauna a Kwantagora ba ta ƙara bin mijinta ba a bisa umarnin uwar mijinta. Sai dai har yanzu abin bai canza ba. Don har yanzu abin bai canza ba don gwamma da don yanzu bai fiye zo sau uku ba a cikin shekara. Sai dai yakan aiko musu da saƙo akai-akai.
Maryam yanzu tana karatu ne a Girls Day Secondary School Kontagora. Tana SS2 yanzu, su kuma yaran antinta sun fara nursery a wani private school. Maryam ita ba fara ba ce kuma ba baƙa ba ce, 'yar doguwa da ita. Ba ta da jiki, tana da hanci madaidaici da ido masu ɗan girma. Yau kusan satin shi 5 da barin gari, yana can suna ta harkar man fetur. Sai dai akai-akai suna yawan waya da abokan shi, musamman ma Kebi da Jibrin wanda dama sun fi shaƙuwa da su tun suna yara. Don duk irin wulaƙancin da ake mai lokacin suna yara na kasancewar shi ɗan Kiristan a cikinsu, Kebi da Jibrin a gaskiya ba sa yi mai, sukan ja shi zuwa gidansu. Idan kuma mahaifin shi ya sani a lokacin ya mai ɗan karen duka. Har akwai wani lokacin da ana bikin babban sallah ya bar gidansu tun da safe zuwa gidan su Kebi. Da kayan shi dunƙule a leda, a cewar shi zai bi su gurin yawon sallah ne. A gidansa an yi neman shi har an gaji, kasancewar idan Musulmi suna irin wannan bikin su Kiristan sukan killace yaransu a gida, ba sa bari su fita ko'ina. Hakan ya sa shi yin asubancin barin gida zuwa gidan su Kebi ɗin. Da shi aka yi aikin komai na nama inda aka ɗibar mishi zuwa gida. Dabara ya yi da zai tafi ya ba Kebi saura ya ce ya ɓoye mai. Baban su Kebi shi ya raka shi da ya ga yana ta laɓe-laɓe. Suna zuwa tun daga nesa uban shi ya fara yi mai sababi, sai da mahaifin Kebi ya ba shi haƙuri. Wucewar mahaifin su Kebi kaɗan aka same shi aka yi ta bugu, kusan duk wanda ya girme shi a gidan ranar sai da ya doke shi. Yana kallo naman da ya je kwaɗayi ya yi wahalar aiki aka zuba a cikin ruwan kwata aka murje. Duk da haka washegari sai da ya koma wurin Kebi da zai tafi kasuwa. Ya ɗan daɗe a gidan sannan ya wuce kasuwa. Gaskiya shi Joseph yana jin daɗin zama da su Kebi da sauran friend ɗinsa. Idan yana cikinsu ana hira yakan ji kamar an yaye mai wani nauyi, duk da ba magana yake yawan yi ba a cikinsu. Yadda suke hira ana challenges ɗin juna ko kuma ya yi ta kallon yadda mutane ke ta faman zirga-zirga. Abin yana burge shi sosai don idan a cikin 'yan uwan shi Igbo yake sam babu wannan irin ɗabi'ar, sai dai kawai kullum ana gurin neman kuɗi. Shi dai ɗabi'ar Hausawa tana mai a rayuwar shi, don in ba haka ba da irin dukan da ya dinga sha da ya daina kula su. Don haka tun dawowar shi ƙasarsu yake tunani da nazarin irin sana'ar da ya kamata ya jona su Kebi a kai wanda zai jawo mishi ci gaban rayuwarsu. Ba tare da sun dogara da wani ba ko kuma da aikin gwamnati kamar yadda akasarin Hausawa ke yi yanzu. Yau da ruwa aka tashi a garin na Lagos, don haka duk wanda ya kai wani lokaci a waje go-slow ta rutsa da shi. Joseph wanda shigowar shi kenan a garin a lokacin da ake tsula ruwan, tafe yake a hankali cikin motar shi yana tafiya kamar wanda baya son yi. Idon shi ne ya kai ga wani motar ɗaukar kaya wato trailer wacce ta yo dakon buhu-buhun shinkafa 'yar gwamnati. Sai dai duk ruwan sama ya sa duk ta fara jiƙewa, ga masu motar na ta wahala da shi. Wani irin tunani ya ɗarsu cikin zuciyar shi wanda ta sa shi ɗan yin murmushi a lokacin. Gidan shi da ke cikin Apapa ya wuce direct inda ya samu mai gadin gidan ya buɗe mai gate. Ya shige. Mai aiki na ganin shi ya tashi da murnar shi ya fara ƙoƙarin haɗa mai ɗan abin da zai ci, tunda ya san cewa ogan nashi baya cin abincin waje. Yana ganin oga ya san cewa yau boza ta zo, don ya san cewa duk sanda ogan nashi ke gari dukkaninsu da ke a ƙarƙashin shi sun yanke wahalar kuɗi. Wanka Joseph ya yi kafin ya fito har an haɗa mai girki mai lafiya. Bayan ya gama ne ya samu ɗaya daga cikin kujerun falon ya haye, don har zuwa wannan lokacin ruwa ake tsulawa a garin. Don haka yana kwantawa sai sha'awar da ɗazu ta faɗo mai a rai. Daga ƙarshe ya jawo wayar shi ya ɗan dinga dannawa yana kiran abokan shi ɗaya bayan ɗaya suna gaisawa. Daga ƙarshe ya kira Kebi inda suka ɗan daɗe suna hira a kan ginin da ya ba shi kula da shi na 'yan marayu. Ya yi mamaki ƙwarai da jin ɗan kuɗin da aka kashe wa gidan, inda ya yaba da irin sauƙin da aka samu a wurin kayan aiki, unlike irin yadda a nan inda suke harkoki ba sa taɓuwa. Don haka ya yi alwashi a cikin zuciyar shi zai gyara gidan mahaifin shi da suke a ciki very soon. Kafin su kashe wayar Kebi ke tambayar shi ko yaushe zai shigo Kano, ko yaushe zai shigo Kontagora ɗin. Ya ce mai sai nan da sabon wata daidai lokacin da za su fara yin shirin programs ɗinsu na wasan daba da za su yi. Sun ɗan jima a wayar suna hira sannan suka yi wa juna sallama suka kashe wayar.
Suna sallama da Kebi ya kira daddyn shi, inda a lokacin daddy yana zaune tare da yaran shi suna hira. Mr. Emmanuel ya ji daɗin kiran da Joseph ya yi mishi a wannan lokacin, don dama shi ma yana da niyyar kiran shi a kan maganar ginin da ya ji cewa wai yana wa wasu Hausawa, wai da sunan taimako. To fa, Joseph ya ce a cikin ranshi, wato abin duniya baya ɓoyuwa kenan. Can kuma ya ce ai ba mamaki don kusan sai ya ji kuma ai ba mamaki don yadda suke da mutane dole wani zai iya faɗa wa baban nashi. Muryar Mr. Emmanuel sai ta dawo da shi daga tunanin da yake yi, inda yake cewa, Joseph, kana ji na? A kullum ina maka magana akan mutane. Jin uban ya ci gaba da faɗa ne sosai ya sa Joseph ya saurin katse shi da cewa, Dad, I'm doing all this because of you, saboda kai ke zama koyaushe a cikinsu. Idan har mun nuna cewa ba ma tare da su a fili, ba za mu samu biyan buƙatar mu ba. Ajiyar zuciya Mr. Emmanuel ya yi don jin kalaman ɗan nashi. Shi ma ta fannin Joseph ɗin sanyayyar ajiyar zuciya ya yi don jin ya ciyo kan tsohon nashi cikin lokaci guda. Bai tsaya wani dogon magana ba ya sallama da Dad ɗin ya kashe wayar don gudun wani sabon magana. Rigingine yake kwance saman gadon sai tunanin maganar Dad yake yi. Ya san cewa za su ƙara kwasar rikici da tsohon nashi. Idan har tsohon ya ji cewa za su yi wasannin matasan ƙasar Kontagora a cikinsu har da shi Joseph ɗin, wanda ya ba da gagarumar gudunmawar shi a taron da za a yi. Cikin gwaninta yake tuƙin motar shi daidai lokacin da yake ƙoƙarin shiga gate ɗin gidansu. Mahaifin shi da abokan shi suna zaune saman wasu benci guda biyu da ke harabar gidan. Cike da sanyin jiki yake tun da ya yi arba da su zaune suna ta ɗirkar giya, sai shewa suke yi a tsakaninsu. Nan da nan maganar Jibrin ya zo mai a rai, inda ya ce komai darajar mutum idan an ce yana shan giya ƙimar shi da girman shi ya zube kenan a idon duk wanda ya gan shi a hakan. Don haka sai ya ji a lokaci guda duk wanda ke gurin ƙimarsu ta zube mishi a idon shi. 'Yan samarin da ke gefe suna kartawa suka zo suka tare shi cikin murna da jin daɗin ganin shi. Boot ɗin motar shi ya buɗe musu suka fara jidar tsarabar da ya zo da shi zuwa cikin gida, inda dattawan ke zaune suna ɗirkar giya ya nufa don kwasar blessing. Kirari wani daga cikinsu ke mai irin kirarin 'yan gidansu da ake masa a can ƙasarsu. Jin kirarin ya ɗan sa shi yin ɗan murmushi daga nesa saboda yana son wannan kirarin na kakansu da ake musu. Ƙarasowa ya inda suke ya ɗan yi kamar ya duƙa ya ce musu barkanku da gida. Gaba ɗayan suka ce mai blessing my child. Ya hanya, ya ka baro Lagos? Ya ɗan murmushi ya ce daga Abuja yake, shi ne ya ce bari ya ƙaraso nan. Wani ɗan gajeren mutum daga cikinsu ya ɗan kalli Joseph ɗin daidai lokacin da yake zuba bomi a cikin wani cup. Ya ce, wetin this boy want is? No, ba last month I saw him. Baban Joseph da ya sha ya tatil ya ce cikin murya a tsaitsaye. Ya ce, na me send for him who and tell him about the white man. Joseph da ya ga kamar shirme suke zubawa ga warin giyar bommin da suke sha duk ya cika mai hanci. Sai cewa ya sai an ku. Yana ƙoƙarin shigewa. Wani daga cikinsu ya ɗan ya fito shi da hannu yana mai alamar ya zo ya zauna. Wani daga cikinsu ne ya iya buɗe baki yana cewa come and join us my son. No thanks kawai ya ce, yana mai ƙoƙarin miƙewa tsaye ya bar gurin. Tun da ya shiga gida bai yi marmarin fitowa ba saboda 'yan dattawan da ke waje suna holewarsu. 11 na safe yake shaidawa su Kebi yana cikin gari. Duk sun yi mamakin jin cewa yana gari don ba su sa rai cewa zai shigo very soon haka ba. Kebi ne ke ce mai yana tafe yanzun nan. Sai Joseph ɗin ke ce mishi ya bari har zuwa yamma don dama wani program ya zo yi a church ɗinsu. Church kan ya cika maƙil yau saboda kiran gaggawa da aka yi mai ma duk wani mabiyan wannan church ɗin. Kamar irin su Joseph da iyayensu ke ciki, ya zama dole su zo wannan taron da an ce mai ma ana taron. Wasu Turawa ne ke facing kamar kuma suna shewa da umarni suke ba sauran mutane, inda suke neman haɗin kan duk wanda ke cikin addinin da ya kawo gudunmawa mai tsoka. Inda aka haɗa kuɗi daga baya sai su shiga daji inda ƙauyawa suke su fara musu wa'azi da kuma jan ra'ayi da abin duniya har su samu galabar jan ra'ayinsu. Ihun da murnar jin wannan shawarar church ɗin ya ruɗe da shi saboda suna ganin cewa za su iya cin galabar 'yan ƙauye da dama A hakan. Kafin wani lokaci an fara yawo da tire ana karɓar gudunmawa a gurin jama'a. Wani ɗan ƙyamusasshen Bature ya ƙara tashi ya ce, wani hanya kuma guda da za su ɓullo wa al'umma da shi ita ce, suna da wani baiwa da za su iya ƙara jan ra'ayin mutane da shi cewa duk wanda bai da lafiya za su warkar da shi idan har ya ji sauƙi to ya zama dole ya bi aƙidarsu. Sannan su ƙara tabbatarwa cewa har waɗanda ke a ciki idan suna da wata cuta za su iya zuwa a warkar, amma da sun ji sauƙi ya zama wajibi a ƙara musu muƙami a cikin church. Joseph na jin haka ya miƙe kamar mai waya, a zuciyarshi yana cewa 'yan yaudara ne kawai da cuta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.